Cikin kwana 100 na Dauda, ƙauyuka yanzu gaba ɗayansu babu mutane cikinsu, sun wace, wa iyazu billahi. Ya yi alƙawali zai taimaka ma manoma, ko buhu ko tiyar taki bai ba manoma ba, bai ba talaka ba. Ya yi Allah wadai da gwamnatin wannan ne Matawalle, saboda ana kashe mutane, wai Matawalle bai zuwa jaji. Amma shi tun da ya hau an kashe mutane sun yi 3,000, an ɗauki mutum ya yi 1,000 a jihar Zamfara. Dauda bai taɓa hitowa ko ga rediyo ya yi jaji ba.
Ina ka samu wannan adadi haka? Wasu za su ce kawai ka rubuta waɗannan abubuwa ne kuma kana faɗi kana nema ka samu goyon baya a siyasance.
Duk abin da ka ji na faɗa maka an yi shi kuma ya faru jihar Zamfara. Kuma wanka episode 1 ne, episode 2 da zan kawo maka na jibi da zan yi ran da za su cika kwana 100. Ina so wani daga cikinsu ya hito mu yi muƙabala tsakanin gwamnatin da ta wuce da gwamnati mai ci yanzu, wani daga cikin stakeholders ɗinsu, don ban yi da 'yan burabura.
Idan ɗan adawa ko kuma ma wani wanda yake kallon wannan tattaunawar ya zarge ka da cewa ka fusata da irin ci gaban da shi sabon gwamna ya kawo a jihar Zamfara saboda motocin nan a cikin kwana 100 da shi sabon gwamna ya yi ƙoƙari ya kwato daga hannunku a ɓangaren tsohon gwamna Matawalle. Wannan dalilin ne yasa yanzu kake ɓata masa suna. Idan wani ya muku wannan zargin, ya muku adalci?
To kai Zaharaddin, yanzu da kai magana wato motoci suna hannuwa. Kadiba karamci, harka ta karamci ta ƙarya, ya tura an ka je gidan gwamna Matawalle aka kwaso motoci ne, amma da ƙarshe mi kotu ta ce abin da sun kai is illegal, kuma ta ba su 24 hours su mai kama da Bello Muhammad Matawallen Maradun motoci ne. Ƙarya ce suka yi, babu inda ya ɗauki mota, kuma ƙazahi ne.
Mutanen Najeriya suna son su ji, shin waɗannan motoci yanzu suna hannun sabon gwamna ko tsohon gwamna?
Kwarai kuwa, suna hannun Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, State Minister of Defense, in ji Allah. Al'umman Najeriya, ku kwantar da hankalinku. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana na ya ɗauko plan da shi da Badaru wanda za su magance matsalar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya.
Wannan bayanin naka ya yi hannun riga da fargaba da wasu 'yan Najeriya ke nunawa na cewa Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, da kuma Badaru Abubakar, ministan tsaro ɗin, ba su da ƙwarewa a harkar tsaro. Wasu suna wannan fargabar, kai kuma kana ƙarfafa gwiwa. Wace hujja ka dogara da ita a taƙaice?
Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya riƙa Chairman House Committee Security and Intelligence shekara 4, sannan ya dawo ya riƙa jihar da take the worst matsala ta insecurity, jihar Zamfara, kuma sai da ya magance matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Ya ɗauko strategy sosai wa'anda ya yi, wa'anda sauran jihohi ma sai da suka yi applying na strategies ɗin abu da ya ɗauko, sun kai su ma suka kai ƙarshen matsalar su. So yana da experience, yana da knowledge, kuma shi Badaru yana da nashi experience, yana da knowledge, saboda ba na yau ba ne. Don haka ina ba da assurance with them, insha Allah Nigeria is going to be succeed, insha Allah. Sannan ina faɗa maka yanzu sojoji sun riƙa mi sun kai, sojoji sun riƙa defense ɗin gama waɗanda adda bayanan sirri da mi nasu, waɗanda adda experience akan harkar security, mi sun kai. Insha Allah za su ba da mamaki, kuma sai an ce ga masu da duk waɗanda an ka naɗa a wannan wuri, insha Allah.
A wannan mako ne gwamnoni 28 da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu suke cika kwanaki 100 da shan rantsuwar kama aiki a matsayin sabbin gwamnonin jihohi a Najeriya da kuma shi shugaba Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa. Akan wannan dalili ne muka samu bakuncin Comrade Anas Abdullahi Kaura, wanda ke magana da yawun a ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Muhammad Matawalle, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Kuma da barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawa Malam Zaharaddin, barka da yamma, awon lafiya.
Alhamdulillah. To yanzu gwamnoni sababbi da ma shugaba Bola Ahmed Tinubu suna bikin cika kwanaki 100 da kama madafin iko. Ya kuka ji da wannan?
Mu za mu ce gwamnatin Tinubu alhamdulillah, amma dai mu a jihar Zamfara kwana 100 na gwamnatin Dauda Lawal Dare sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda abin yayi tsamari, akwai wahala, akwai takaici, akwai abun bakin ciki.
Kwana 100 na gwamna Dauda Lawal Dare, babu wani abin da zai present ya ce gashi ya al'ummar jihar Zamfara, banda matsanancin halin poverty da suke ciki da kuma matsanancin insecurity da suke ciki, ga yunwa, ga talauci, ga fatara, sannan kuma shugaba ya ko oho ko da rayukan al'umma, ana ta kashe mutane. So na zo nan ne domin in tsokaci akan kwana 100 na Matawalle da kuma kwana 100 na Dauda Lawal Dare.
Wataƙila baka duba irin kai da kawowa da shi sabon gwamna na jihar Zamfara ya dinga yi a tsakanin wannan lokaci, ana ganin hotunansa a Abuja, ana ganin hotunansa ya zauna da wani, duk dai domin a samar da matsalar tsaro, wato a kawar da matsalar tsaro. Shin waɗannan wane irin maki za ka bai wa shi sabon gwamnan?
A makin da zan bashi, Zaharaddin, zero zan bashi. Saboda abin da yasa na gaya maka zero zan bashi, bari in ɗauko maka gwamnatin kwana 100 ta gwamnatin shi mai girma State Minister na Defense Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kwana 100 na State Minister Defense Bello Muhammad Matawallen Maradun lokacin da yana gwamna, duk duniya ta sani, kowa ya sani, sai da ya ɓuya wata 9 ba a kashe ko tsuntsu ba, sannan kuma ba a ɗauki ko tsuntsu ba balle ɗan adam. Na ta nini ta na ta hira a wannan kafa taka, ina faɗa ma duniya, ina faɗa ma al'umma, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya gadi abu uku. Na farko, matsalar insecurity. Da ya zo sai da ya ɗauko system na gyaran matsalar insecurity na jihar Zamfara, sai da ya wata 9 ba a ɗauki kowa ba, ba a kashe kowa ba. Sannan na biyu, ya iske ana sa Alƙur'ani masai, sai da ya yi duk yadda zai yi ya dakatar da wannan sa Alƙur'ani masai, saboda yana da genesis ɗin abin da yake kawo mana matsala a jihar Zamfara, saboda ana wasa da Alƙur'ani mai tsarki, ana sa shi cikin najasa, cikin masai. Ya yi ƙoƙari ya yi update, ya faɗa ma ya aksa doka wadda kotu ta tabbatar da idan aka kama mutum ya yi wannan laifi, so kotu ta yanke mai hukuncin kisa, a kawo mai zai sa hannu a kashe shi, saboda wasa da Alƙur'ani na ɗaya daga cikin abin da ke bamu matsala, muna samun wannan kashe-kashe a jihar Zamfara. Ya yi ƙoƙari ya dakala wannan matsala. Sannan na biyu, na ukun su, ya gaji poverty a jihar Zamfara. Zuwan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, na farko abin da ya fara yi, ma'aikatan da ya iske an kora kwara 2,300, ya ce ya mai da su albashi, kuma a yi ƙoƙari ya mai da su aiki, a yi ƙoƙari a mai da su cikin payroll. Sannan ya zo ya ɗauki ma'aikatan gwamnati kwara 8,000 cikin kwana 100, sun ka cika 10,000 da wani abu wa'anda ya ɗauka cikin kwanan shi 100. Sannan watan nan ne ya ba da leave grant, kuɗin hutu ya ba ma'aikata, kuma duk duniya ta sani. Kuma wannan watan bai fashin albashi ba, sai da ya biya albashi gaba ɗai wa'anda ya isko, ya biya ma'aikata, ya biya political appointees. Wannan lokacin ne ya yi political appointments kwara 8,000 da ɗaruruwa, wa'anda kullum ina faɗin su ga wannan kafar sadarwa. Duk da haka, cikin kwana 100 na Dr. Bello Muhammad Maradun, ya harka ya yi abin da ne, bai dakatar da ma'aikata ba, ya ƙara ma'aikata kamar yadda faɗa maka. Sannan ya gina asibitin Birnin Magaji, duk duniya ta sani. Sannan ya ba da scholarship ga mutum 200 sun kaje abroad, waje wajen karatu, kuma duk duniya ta sani. Sannan ya so medical facilities ya sa ga asibitin Yariman Bakura, wanda duk duniya ta sani, cikin kwanaki 100 yake wannan ayyukan da zan jero maka. Sannan ya gina abin nan ne Faru Magami Road, ya gina wannan titin, duk duniya ta sani. Ya gina titin unguwar Yarima wanda ya kai tsawon kilomita 10. Ya gina titin Hayan Malam Sani, ya kai tsawon kilomita 30. Ya gina titin Hira da Kwaɗi wanda ya kai tsawon kilomita 50. Sannan ya zo ya yi payment na outstanding na salary ga NECO da WAEC, kuma duk duniya ta sani. Ya gaji ba a biya ba, amma ya biya, aka biya mutane kuɗin su NECO da WAEC, kuma aka yi wannan abin nan. Yasa street light abin nan ne a Gusau Metropolis gaba ɗai, ya sa mata street light cikin kwana ne 100. Sannan ya gina titin Kano Marot, duk duniya ta sani, cikin kwana na 100. Sannan ya gina GB Secretariat, JB Secretariat Hall, ga yanan shi suke amfani da shi, shi suke taruka cikin shi yanzu haka. Sannan ya gina gidaje kwara 19 wanda kowace jiha tana da gidanta idan ta zo sauka. Makin da ya zo ya gada ana biyan kuɗin mai naira miliyan 100 da wani abu ake biya waɗanda ake biyan street light na cikin garin Gusau kawai metropolis, amma sai da ya yi ƙoƙari da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kau da wannan, ya so sola ya sa daga yana yanzu ana maintaining, ba a biyan kuɗin mai. Sannan ya iske baƙi in an kai su ba su da matsuguni cikin jihar Zamfara, ya gina musu gidaje. Kowace state in ta zo ta arewa tana da gidan da za ta sauka, 3 bedroom flat, Very qualitative one, wanda ko America zaka je iyaka kenan. Cikin kwana 100 ya gina su, ga sunan yanzu. Shi da gwamna mai ci yanzu da ya jima daɗi saboda sha'awar da wurin ya bashi, ya ɗauki makullayen an hannunta ma mata, 'yan mata suke cikin wurin zane yanzu hakan ga, kuma duk duniya ta sani.
Ba mu da wannan zargin na cewa mata ne suke cikin wannan wuri. Ba mu da hujja.
A wannan ni na sani, duk abin da na faɗa maka yana tabbaci ne. Next, in kana son ka tabbatar ko ka karyata, ka kirawo wanda wani stakeholders nasu, ka haɗa ni da ni da shi mu zo next hirar da zan yi. Episode 1 ne wanga na saki. Na biyu, ina son ka ɗauko wani muƙarabi na gwamnati nasu, ka haɗa ni da shi, ya faɗi kwana 100 abinda Dauda Lawal Dare ya yi da kwana 100 ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, mu yi comparing ɗinta a gani wane ne ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, wane ne ya kawar da poverty, wane ne ya kawar da harkar insecurity jihar Zamfara, wane ne al'ummar jihar Zamfara ke ga zuciya ta, wane ne jihar Zamfara ma ke cikin zuciyar shi. He kai comparing. So na dan maka tsokaci akan wannan, bari in dawo maka akan shi Dauda Lawal Dare. Cikin kwana ne 100, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Cikin kwanan shi 100 an shiga Jangebe, an shiga Jangebe, an ɗauke mutum 42, mutum ɗai ya tserike, mutum ɗai sun ka sako, mutum 40 na hannunsu har yanzu. Cikin kwana 100 na Dauda, an shiga Jan Bako, an yanke mutum 22 yankan rago, an dawo an sace 30, an kwashe duk shagunan da ke cikin Jan Bako, an kwashe abincin da ke ciki. Cikin kwana 100 na wannan ne na Dauda Lawal Dare, Dauda Lawal Dare, an shiga cikin garin Gwaram, an ma mutum 9 yankan rago. Cikin kwana 100 nashi, an shiga Bukuyum, an kwashe mutum 70. An shiga Gwashe take, an kwashe mutum 40. An shiga cikin garin abu gagami ake ce mata garin Ɗan Sadau, an kwashe mutum 100 da wani abu. An shiga cikin garin Gumi, yanzu haka jiya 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 jiya, just of recent, an shiga cikin garin Gumi, me ake ɗaki takwas, an ɗauke mutum 55. Yanzu haka jiya yanzu suna hannun barayi, an kashe mutane ba su da adadi cikin garin. An shiga cikin garin Damri Bakura, an kashe mutum ya 200 da wani abu. An shiga cikin garin Shinkafi, an kashe mutane ba su da adadi. An shiga garin Tsafe, an kashe mutane ba su da adadi. Ƙauyuka yanzu gaba ɗayansu babu mutane cikinsu, sun wace, wa iyazu billahi, ba su cikin garin, sun wace. Sannan da zai kamfe, ya ƙaddamar da kamfe ɗina, ya ce ya yi alƙawalin da ya hau within 24 hours to 14 days zai kawar da harkar insecurity. Ya yi alkawali zai taimaka ma manoma da kayan noma, zai taimaka musu da taki. Noma ya zo yana gwamna, ko buhu ko tiyar taki bai ba manoma ba, bai ba talaka ba. Ya yi Allah wadai da gwamnatin wannan ne Matawalle, saboda ana kashe mutane, wai Matawalle bai zuwa jaji. Amma shi tun da ya hau an kashe mutane sun yi 3,000, an ɗauki mutum ya yi 1,000 a jihar Zamfara. Dauda bai taɓa hitowa ko ga rediyo ya yi jaji ba, bai taɓa zuwa ko garurukansu ya musu jaji ba, kuma babu wani mataki da ya ɗauka akan matsala harkar insecurity da jihar Zamfara. Ta college of lokacin da Matawalle ya hau, da rigima ta yi rigima, sai da Matawalle yana zuwa zarafin zan dawo ma.
Comrade, ya kamata jama'a su fahimci wani abu. Kana waɗannan zarge-zarge ne, shi wannan sabon gwamna ana ganin sa yana zuwa Abuja ya zauna da manyan jami'an tsaron Najeriya, an sha ba da rahotanni, kuma za ka ga hoton shi ma da manyan sojoji, ya kasa zaune ya kasa tsaye, duk dai domin waɗannan lambobi da kace an halaka mutane wurin 3,000. Ina ka samu wannan adadi haka? Wasu za su ce kawai ka rubuta waɗannan abubuwa ne kuma kana faɗi kana nema ka samu goyon baya a siyasance.
Watan Malam Zahraddin, ita harkar insecurity ba da ƙarya ake yin ta ba, da gaskiya ake yin ta, kuma buɗe take. Lokacin da Dauda Lawal Dare ya hau gwamna, ya yi ƙoƙari ya tafi inda kaga ana mai hotuna da jami'an tsaro, amma sun haɗa mai condition da abubuwan da za a yi waɗanda za su kawar da wannan matsala. Ba shi kaɗai ya je ba, gwamnan Jos na Plateau State ya je, sun haɗa mai haɗin kan da suke so ya basu, wanda dole in kana gwamna sai ka bada wannan haɗin kai, za a samu yadda za a shiga jihar ka har a yi maka wannan yaƙi. Amma tun da ya je hotuna da su, wani mataki an ka ɗauka? Me an ka bari jihar Zamfara? Babu abu ɗaya da an ka bari.
Hotuna ne kawai su je yi. Shi gwamnan Jos abin da ma ya yi, da ya zo ya yi wannan meeting, sun ka faɗa mai, yace ya ba su go ahead na harkar su ta insecurity, irin hanyoyin da za su bi da za su kawar da wannan matsala, ya ba su haɗin kai matsayi na gwamna da mutanen gari, ya ce ya aminta. Wallahi ina faɗa maka, Malam Zaharaddin, yanzu matsalar tsaro a Plateau, da kanshi shi chief of army staff ya jira Plateau State, ko mota waga Hilux wanda ya ba su contribution su je su yaƙi wannan hurɗa, gwamna sai da ya ba su mota kusan ƙwara 100 nawa. Shi hawan gwamnan Matawalle mota ƙwara 500 ya saya ba security agencies domin a shiga daji Hilux a yaƙi wa'annan 'yan ta'adda. Ya ɗauko wani policy ya yanke network saboda informers masu kai bayanan sirri, ya yanke network saboda barayi masu waya su gano inda location ɗin mutum yake, saboda abinci da ake kai musu, ya yanke network da ya kai ƙarshen wannan matsala. Sannan ya rufe kasuwa, mutane 'yan kasuwa sun ka zo sun ka azzabe shi, kuma shi Dauda Lawal Dare ya yi kamfe da wannan rufe kasuwa, cewa an cuci 'yan kasuwa, an zo an rufe musu kasuwa, ana su kasuwanci. Yau Allah baya zalunci, yau a waye gari Dauda Lawal Dare ya rufe kasuwa 12 a faɗin jihar Zamfara, kuma waɗanda suke ci domin wannan system da gwamna Matawalle ya ɗauko, sun ka yaƙai, sun ka ci mutunci ne, sun ka ta mai ƙasar hukka ba ya bi nan, dole sun dawo ma system ɗin. Allah baya zalunci. To inda gaske yake yi, yadda gwamnan Plateau ya yi da na Katsina, sun ka ta wurin jami'an tsaro, sun kai meeting da su, sun ka ce su ba su goyon baya da haɗin kai, sun ka ba su. An ka zo an ka zauna, an ka ta tackling ɗin matsalar tsaro ta Katsina. Kai ɗan Katsina ne, ka san saɓanin da da yanzu kun samu canji sosai a Katsina, saboda wannan gwamna he is competent, kuma wannan gwamna ya nuna da gaske yake yi, wannan gwamna ya nuna al'umma a gaban shi. Sannan gwamnan Plateau haka, sannan gwamnan Kebbi haka. Amma mu gwamnan mutum da ya hau babu abin da yake yi sai yawo. Gwamna Matawallen Maradun, ina faɗa maka, ba a taɓa gwamnan da ke zama cikin al'umma ta yi cikin jiha ta ba irin gwamna Matawalle. Wallahi gwamna Matawalle na iya wata 3 yana cikin jihar Zamfara bai hita ko da zuwa garin Abuja ba. Kuma Gusau ya gina gida inda al'umma za su zo su kawo mai koke, kuma government house ta koma kowa ya shigo ya kawo koke na Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya duba ya tackling ɗin wannan matsala. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da ya gaji jihar Zamfara ana kashe mutum 300 100 kaza ga yini, amma sai da ya ƙoƙari ya kai ƙarshen wannan matsala. Amma 'yan uba sun hana shi zaman lahiya. To waɗannan hotuna da ake yi hotunan banza ne, saboda babu wani mataki ko wani abu da an ka ɗauka. Kuma duk abin da ka ji na faɗa maka cikin hirata, da gaske nake faɗa maka, kuma tsakanina da Allah, duk abin da ka ji na faɗa maka an yi shi kuma ya faru jihar Zamfara. Kuma wanga episode 1 ne, episode 2 da zan kawo maka na jibi da zan yi ran da za su cika kwana 100, ina so wani daga cikinsu ya hito mu yi muƙabala tsakanin gwamnatin da ta wuce da gwamnati mai ci yanzu, wani daga cikin stakeholders ɗinsu, don banyi da 'yan burabura, wanda ya san abin da yake, nake so ya hito mu yi muƙabala da shi, mu tantance kwana 100 da ma gwamnatin gaba ɗai ta shi da Muhammad Matawalle Maradun da shi da Lawan Dare, a ga wace gwamnati ce wanda ta fi ga al'umma da kuma abin da ke tafiya da al'umma. Wannan gwamna ya cuci mutane, ya yi kamfe da insecurity, ya yi kamfe da poverty, amma yanzu can kashi 100, wallahi yanzu matsalar Zamfara ta lunka kashi 400 daga cikin matsalar da ke faruwa.
Kamar abin da nake cewa, kamar idan ɗan adawa ko kuma ma wani wanda yake kallon wannan tattaunawar ya zarge ka da cewa ka fusata da irin ci gaban da shi sabon gwamna Dauda Lawal Dare ya kawo a jihar Zamfara, saboda motocin nan a cikin kwana 100 da shi sabon gwamna ya yi ƙoƙari ya kwato daga hannunku a ɓangaren tsohon gwamna Matawalle. Wannan dalilin ne yasa yanzu kake bata masa suna. Idan wani ya muku wannan zargin, ya muku adalci?
To kai Zaharaddin, yanzu da kai magana wato motoci suna hannuwa. Ya kwaci motoci illegal, ba legally ba, ya kwaci motoci ba bisa doka ba. Sannan shi da ya zo da baƙin ciki da jin zahi da me yasa Allah ya yi gwamna Matawalle mai riga, me yasa Allah ya yi gwamna Matawalle mai son al'ummar jihar Zamfara, me yasa Allah ya yi gwamna Matawalle mai tausan al'ummar jihar Zamfara, ya rasa ta inda zai ɓullo, sai ya ce an kwashe motoci. Kadiba karamci, harka ta karamci ta ƙarya, ya tura an ka je gidan gwamna Matawalle aka kwaso motoci ne. Amma da ƙarshe mi?
Kotu ta ce abin da sun kai is illegal, kuma ta ba su 24 hours su mai kama da Bello Muhammad Matawallen Maradun motoci ne. Ƙarya ce suka yi, babu inda ya ɗauki mota, kuma ƙazahi ne. An mai kan mai da motoci ne, suna hannu ne yanzu haka.
Yanzu kama mutanen Najeriya suna son su ji, shin waɗannan motoci yanzu suna hannun sabon gwamna ko tsohon gwamna?
Kwarai kuwa, suna hannun Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, State Minister of Defense, in ji Allah.
Gwamna Matawalle, ka bujuro da wasu ayyuka da ya a kwanaki 100, ka kuma kushe sabon gwamna. Wasu suna ta nuna shakku akan mecece ma hikimar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu zai naɗa gwamna Matawalle ƙaramin ministan tsaro, ɓacin zarge-zarge da ake nuna cewa ya gaza a jiharsa wurin samar da tsaro.
Watan Malam Zaharaddin, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, kuma da ƙarfi zan baka amsar ta. A watan Malam Zaharaddin, ka kalli dattijon nan, ka kalli Bola Tinubu, ka fahimci wane ne. Tsohon gwamnan Legas shekara 8, tsohon sanata, kuma duk wani wanda ya shugaban ƙasa a Najeriya daga bakin lokacin demokuraɗiyya ta hau, Bola Tinubu na da sa hannu ya zama shugaban ƙasa. Ya san in and out, da kai nan muke hira kullum, ina program kuma ina faɗa ma al'umma da kuma Najeriya irin namijin ƙoƙarin da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi domin kawar da matsalar insecurity a Zamfara da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Sannan in ka diba history ɗin shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya riƙe kujerar House Committee na Security and Intelligence lokacin yana House of Representative member, lokacin ana fama da matsalar bandit.
Wato kwamiti da samar da bayanan sirri da kuma tsaro.
Ina zuwa, ina zuwa, Malam Zaharaddin, bari in
Fassara kwamitin da ke maka.
Na?
Kwamitin da ce na ce nake fassarawa da kace na ce, wato ya riƙe, ya jagoranci kwamiti na samar da bayanan sirri da tsaro a majalisar wakilai.
Kwarai da gaske ko, shekara 4 security and intelligence, ya samu wannan experience din, kuma sun yi aiki tukuru, sun ga abin da annan. Sannan ya zama gwamna. Da ya zama gwamna, ka san system ɗin da ya ɗauko Zamfara, matsala uku ya isko zuwa huɗu. Na farko, Bello Matawalle ya iske a insecurity na faruwa jihar Zamfara sosai. Me genesis ɗin? Sai ya je bincike deep, ya gano inda matsalar take linking, ya gano ainihin ma harkar yadda ta faru ta insecurity. Sai ya dawo, sai ce shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya barranta kai ne, kuma Chief Judge ta rantsar da shi, ya rantsuwa da Ƙur'ani cewa bai san yadda aka harka insecurity ba, bai da hannu ciki, bai da sha'awa. In yana da guda daga ciki, Ƙur'anin Allah ya ci shi kuma azaba ta ci shi. Ya dawo ya ce duk wani stakeholder na Zamfara State ya ƙalubalantai ya taho ya irin rantsuwar da ya yi. Sai ya yi sensing ɗin cikin dajin Zamfara akwai Turawa sun yi ƙwara 300 cikin ƙunƙurmin daji. Foreign people suna mining, suna ɗiban ma'adanan ƙasa, kuma ba a taɓa ɗaukar su ba, ba a taɓa kashe wani nasu ba, amma kai ɗan Zamfara baka isa. In 1 kilomita suna cikin daji, daga titi zuwa kilomita 50 ko 70 ka cin musu, amma kai ɗan Zamfara baka isa ka taka kawai daga titi zuwa kilomita guda, sai an ɗauke ka ko a kashe ka. Sai ya ga menene genesis ɗin abin da ya leko, sai ya ce ya hana mining gaba ɗaya, bayanin ɗin mining a jihar Zamfara, saboda ya fahimci wasu ne can gehe manya suke benefiting ɗin wannan harkar ta mining. Kaga matsala ta farko. Daga nan matsalar ta faru. Ya dawo ya ce an sun ka zanna security meeting, yana da wannan experience ɗin na intelligence da ya yi zama da security committee. Ya ce gaba ɗaya a shutting down na network, a ruhe kasuwanni waɗanda sun kai linking da tashoshi inda barayi ke zama da 'yan bayanan sirri. An ka ruhe Lalan, an ka ruhe tashan Magami, an ka ruhe can hanyar Anka, wannan titin na Mayanci, an ka ruhe waɗannan wurin. Sannan an ka ruhe network, babu bayanan sirri, babu wani abu, sai da an ka tabbata an ragargaje barayi sosai, mun samu sauƙi. Sannan jiha uku ta yi applying in the same formula ta Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kaga Niger na ciki, Katsina na ciki, Kaduna na ciki, duk gaba ɗaya system ɗin da ɗauko na dakala network, wallahi sai da sun kai shi. Ya gama wanga, ya taho a shiga kasuwa, bihilla ce a yi kashe-kashe, da an shiga kasuwa hillani su zagaye su zo su kashe mutane, ya ce ya kashe kasuwanci, ya kashe abin da ya rufe kasuwanci for main time, saboda a ga inda matsalar za ta yi. An ka dawo, Malam Zaharaddin, duk ba su kalli waɗanga abubuwa da ya ba, sun ka zo sun kai haƙai, sun ka ce ya rufe kasuwanci, ya rufe ni saboda kaza, ya hana 'yan kasuwa, sun kai kamfe da harkar rufe kasuwanci. Yau sun rufe kasuwa 13. Kaga dai the same formula da ya unhwani da ita, dole ita sun ka dawo ma. Sannan abin da zai baka abin takaici, Malam Zaharaddin, akwai abu uku waɗanda wannan gwamnatin take yi wadda ko mahaukaci bai ɗaukar ta. Daga hawa sun kai alƙawari sai sun kai ƙarshen matsalar ruwa ta jihar Zamfara. Tun da an ka kawo ruwa so guda cikin garin Gusau, ba ma tatin local government ba a ƙara kawo ruwa ba. Wannan ta zama ƙarya. Wurin kamfe sun ce za su taimaki manoma da ma'aikata, za su taimaki manoma da taki da kayan facilities da komi. Yau talaka gona ta gagare, bai iya shiga gona ya noma. Sannan sun ce ma'aikata sun san matsalar ma'aikata, matsalar su albashi ce. Yau wata 4 albashin wata 2, yau wata 4 ana biya ne kuɗi daga federal government, amma so biyu yamma ma'aikatan jihar Zamfara albashi. Tun ran sallah har yanzu ma'aikatan jihar Zamfara ba a ƙara bashi albashi ba. Ina yake kai kuɗin mutane? Shi yasa 'yan majalisa suka husata har suka rufe majalisa. Har ɗan majalisa guda ya hito a ginsin cewa a kira shi ya zo ya yi bayani ina yake kai kuɗin al'ummar jihar Zamfara da ake bashi.
An zargi gwamna Matawalle shi ma bayan zaɓe ma da cewa wasu albashi haka, tunda ya ga cewa zaɓen ya yi gardama haka, sai ake zarge shi da cewa bai biya albashi ba. Ba ka ganin cewa ba sabon gwamna kaɗai abin nan ba, kuma kun yi irin wannan abu, matsala ce
Mu da mun ka zo harko muna gwamnati, sai da na faɗa maka mun biya albashi kaf, har da leave grant, kuɗin hutu sai da mun ka biya.
Amma kuma ƙarshe gashi kun tafi ba a biya wasu ba.
Ya ka ji, wata shekara 4, wata 48 ta kai. Watan mu 46 ba mu taɓa tsaikon biyan albashi ba, sai wata 2 da faɗuwar gwamnati. Kuma abin da ya kawo mana tsaikon rashin biya, babu kuɗi a jihar Zamfara. Ina gaya maka kuɗin da ake biyan mu daga federal government, abin da ake biyan mu PAC meeting in mun yo naira biliyan 3, highest biliyan 4. Da su Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ke biyan kuɗin political appointees naira biliyan 2 don kawar da poverty da cooling ɗin down temper ta harkar insecurity, saboda matasanmu suna shiga cikin wannan matsala sosai saboda ba su da hudayi. Yayi appointing ɗin mutum 8,000 yana biyan su albashi, kuma bai taɓa tsaiko ba. Sannan ba mu da wani source of income, company ko revenue ko wani abu da ke shigo mu jihar Zamfara, babu shi. Sai mu je ga banki mu anshi abin nan ne, me ake ce mashi, abin nan ne, mu anshi kuɗi da an kaci. Sai sun kai ƙoƙari da munafikanmu wasu da a cikin APC sun ka hana banki ya bada kuɗi, sai kuɗin da ke shigowa da su ne ake ragewa ana biyan wasu ma'aikata ana mi. Ko da mun ka tahi albashin wata 2 mun ka bari, cikin albashin wata 48 mun biya albashin wata 46. Me laihinmu? Shi ko yanzu hawa nai kai comparing, an bashi albashin wata 4, me yayi da kuɗin?
To amma wani ba zai ce ba ku ne kuka sunanta rashin biyan albashin ba kenan tunda wata
To mu mun ga rashin biyan albashin mun biya. Sannan na haɗa maka da lallai na yanzu wanda ya kamata ka riƙa hujja.
To me yasa yanzu ba za ka yi masa uzuri ba a matsayin shi na sabon gwamna da ya zo?
Ba su kansu albashi ba. Malam Zaharaddin, ma'aikata ba su ma kansu kiyamar lailin kuma su kuma kansu adalci ba. Yanzu da ba a biya ku ba, me yasa ba ku ce kun kai alƙunut ba? Ai can da kun yi alƙunut. Yanzu me ya hana ku zuwa ku yi alƙunut wata 3 da pension, ɗan pension da bi duk ba a biya su kuɗin su ba? Me yasa ba ku ce kun kai alƙunut ba? Mu ba ma kake
Wataƙila Anas, wataƙila ma'aikatan nan kamar sun ji daɗi Suna ma sabon gwamna uzuri da kai ba kai masa ba.
haka ji. Mun daɗe, Malam Zaharaddin, muna muƙabala da kai, muna ta yi da kai ta wannan kafa. Kuma mun daɗe muna ta jajircewa muna faɗin wane ne Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna kiraye kiraye har da tsohin general namu. Muna kiraye kiraye har da tsohin IG namu da su sa hannu domin a kawar da matsalar tsaro take faruwa jihar Zamfara. To yau alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, Tinubu ya karɓi korafin mu, dan har open letter na rubuta ma Tinubu na tura mai, to na tabbatar da letter nan ta isa. Ɗauko Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a bamu a matsayin state minister na defense, Ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin amfani ba ne. Al'ummar jihar Zamfara, ku kwantar da hankalinku. Da izinin Allah, matsalar insecurity tana nan da Bello Muhammad Matawallen Maradun na plan, tana nan, za a shigo kuma za a yi yaƙi. Al'ummar Najeriya, ku kwantar da hankalinku. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana na ya ɗauko plan da shi da Badaru wanda za su magance matsalar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya. Sun ɗauko plan, suna nan ba dare ba rana, suna meeting, suna ƙoƙarin yadda za su kawar da wannan matsala da nauyi da an ka aza masu, domin mi nauyi ne Bola Tinubu ya ba su, ya aza masu su sauke shi, saboda mun ta kiraye kiraye, mun rubuta open letter, mu hadda mu, especially ni da Dr. Shinkafi, mun rubuta open letter, mun aika ma Mr. President, kuma we hope insha Allah letter mu ta isa, kuma ya fahimci abin da ke damun mu Zamfara, most especially Nigeria, most especially Zamfara. To insha Allah kwantar da hankalinku, in Allah ya da Bello Muhammad Matawallen Maradun da Badaru za su yi ƙoƙari su kawar da matsalar insecurity da ke addabar arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Da izinin Allah, kwantar da hankalinku kuma ku taya shi addu'a, ku taya su addu'a, Allah kai musu mahita, Allah Ubangiji ya ba su sa'a da za su kai ƙarshen wannan banditry.
Wannan bayanin naka ya yi hannun riga da fargaba da wasu 'yan Najeriya ke nunawa na cewa Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, da kuma Badaru Abubakar, ministan tsaro ɗin, ba su da ƙwarewa a harkar tsaro. Wasu suna wannan fargabar, kai kuma kana ƙarfafa gwiwa. Wace hujja ka dogara da ita a taƙaice?
Hujjar da na dogara ga ita na baka bayanin ta. Da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya riƙa chairman House Committee Security and Intelligence shekara 4, sannan ya dawo ya riƙa jihar da take the worst matsala ta insecurity, jihar Zamfara, kuma sai da ya magance matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Ya ɗauko strategy sosai wa'anda ya wa'anda sauran jihohi ma sai da suka yi applying na strategies ɗin abu da ya ɗauko, sun kai su ma su kai ƙarshen matsalar su. So yana da experience, yana da knowledge, kuma shi Badaru yana da nashi experience, yana da knowledge, saboda ba na yau ba ne. Dan haka ina ba da assurance with them, insha Allah Nigeria is going to be succeed, insha Allah. Sannan ina faɗa maka yanzu sojoji sun riƙa mi sun kai, sojoji sun riƙa defense ɗin gama waɗanda adda bayanan sirri da mi nasu, waɗanda adda experience akan harkar security, mi sun kai. Insha Allah za su ba da mamaki, kuma sai an ce ga masu da duk waɗanda an kanada a wannan wuri, insha Allah.
To kuma muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Yawa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.